A nan jana'izar mutane 12 ne aka gudanar da 'yan ta'addar suka hallaka a ƙauyen Gakurdi na ƙaramar hukumar Jibiya a jihar Katsina. Kwamishinan 'yan sandan jihar Katsina da waɗansu daga cikin jami'an gwamnati da su aka gudanar da sallar jana'izar waɗannan mutane. Bayan kammala jana'izar ne manema labarai suka nemi jin ta bakin CP Dauda Idris Daban, inda ya ce lallai lamarin na da matuƙar tayar da hankali. Amma dai jami'an tsaro ba za su yi ƙasa a gwiwa ba har sai sun ga sun yi wa tukar hanci.
And it's very unfortunate that innocent people were killed by some terrorists. We actually felt bad about it.
Shi ma shugaban ƙaramar hukumar Jibiya Sabi'u Maitan ya ce abin takaici ne, kuma jami'an tsaro sun tabbatar da cewa ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma ya inganta a jihar Katsina.
Duk abin da muka gani mun san daga Allah ne. So kuma muna godiya ainihin ga su jami'an tsaro wayanda daga jin wannan labarin shi mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina da wakilcin shugaban sojojin da ke wakiltar wannan bataliya tamu duka suka baro ayyukansu domin su kawo wannan ɗauki. Already lokacin da suka zo wajen kawo wannan ɗauki, so an riga an yi ta'asar da aka yi. So insha Allahu mu a matsayinmu na musulmi mun ɗauki abun a matsayin ƙaddara, kuma insha Allahu da yardar Allah, kamar yadda shi shugaban 'yan sanda na jihar Katsina ya yi assuring cewa in Allah yadda za su kare rayukan al'umma da dukiyar mutane, kuma muna mashi wannan kyakkyawan zaton. Na farko tun da muka zo a wannan shugabanci kullum muna zare ofis ɗin shi domin gaya mashi halin da al'umma suke ciki.
Wasu daga cikin al'ummar ƙauyen sun bayyana yadda lamarin ya faru.
Ni da wani lawai kwamazi Badamasi, shi yana bisa hanya sai ɗan kauce musu, ni kuma da na hango su sai na saki hanya, da na saki hanya saboda kada game da suna na lura da su ne, shi kun sun riga sun ƙure mai, sai ya tsaya ba haya. Bayan ya tsaya ba haya na ce mashi sako hanyar nan, mutanen nan kada a koro su su tadda mu bisa hanya, wani abu ya faru ya abu kanmu. Sai ya sako hanya, sai muka sake hanya muka tafi. Mun tafi muna shara, sai matar shi ta tadda mu, muka ji dai lugudan wuta kai nan gari, muka ce ka mutanen nan sai ana lugudan wuta, Ubangiji Allah ya sauke. Yo ashe an riga aikin ya gama na maganar rara, aikin gama ya gama.
Ni tam yau shekarar mu 4 muna ta shan wahala, kwana daji kullum ba kwanciyar hankali. Kuma daga cikin mutanen ba wanda muka je muka zaga muka kashe shi ko muka mai ɓatanci ko mai a'a, kawai haka nan suke zuwa suna mu kisan gilla. Tun suna kashe ɗaya biyu Kwana takwas.
Kwana takwas, kwana takwas, Sun halba wani yaro.
Sun halbe, bayan nan sun je nan kawai mana sun cikin gida suka halbe mutum uku da ɗa da uba da mata gaba ɗaya suka halbe.
Suka yi suka bar garin nan, sannan suka bi mutanen da gudu daji wajen kilomita guda suka riƙe da mashina suna bi suna halba mutane. Kuma mu mutanen nan ba lahin da muka yi musu, ba wani lahin da muka yi musu. To domin Allah idan gwamnati za ta taimaka mu, ta taimaka mu domin Allah a kawo mu ko da jama'an tsaro ne su riƙa taimaka suna tsare mu domin Allah. Wannan babban hanya mu dai gaskiya ita muke kuka da ita. Ta nan suke bi su yi su abin da suke su gama kuma su ba su hita. Koyo da suka bi ta nan suka bi suka hita. Ba su da wata hanya hita yamman nan. Ba su yi ta gabas, ba su yi ta arewa, ba su yi ta gusun, amma ta yamma nan domin Allah.
Ƙaramar hukumar Jibiya na daga cikin ƙananan hukumomin da ke fama da matsalar tsaro tun lokacin da matsalar ta faru a jihar Katsina. Daga Katsina, Abdullahi Garba Jani.